السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, 'yan musulmi, gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama halartar sallar magariba a jami'i. Muna roƙon Allah ya karɓa daga gare mu. Muna roƙon sa duka ayyukan da muke a cikin Ramadana da wajen Ramadana duka ya karɓa daga gare mu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, Muhajirun Islamic Center, wanda ke Cemetery Road a Maiduguri. Yau insha Allah za mu ɗan bayani takaitacciya akan tafsirin ayoyi guda biyu da ke cikin Suratul Luqman, aya na guda na 6 da 7, wanda suke magana akan waƙa. Allah subhanahu wataala yake cewa: "Minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa, ulaika lahum adhabun muhin. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra, fabashshirhu bi'adhabin alim." An buɗe wurin? An gani haka ne ko? Aya na 6 da 7. Allah yake cewa: "Wa minan nasi", a cikin mutane, "man yashtari lahwal hadisi", suna yana sayewa cikin mutane akwai wanda yake sayan yasasshen zance, zance mara amfani, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, yattakhiza huzwa, kuma ya mayar da hanyar Allah ya zama abin izgili. Minan nasi man yashtari lahwal hadithi yudilla an sabilillah, saboda ya kauda mutane daga tafarkin Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, yattakhiza huzwa, kuma ya mayar da hanyar Allah ya zama abin izgili. Ulaika lahum azabun muhin. Allah ya ce irin wayannan mutane suna da azaba mawulakanciya da zai wulaƙanta su, ya tursa su ran tashin kiyama. Saboda sanadiya da kula da yasasshen zancen, sai Allah ya ce aya na gaba mai?
وإذا تتلى عليه آياتنا.
Wa iza tutla alaihi ayatuna, lokacin da aka karanta musu ayoyin, walla mustakbiran, sai su juya baya su yi girman kai. Ka'an lam yasma'aha ko? Kamar ba su ji ba, kamar ma zaka ce ba su ji ba ayoyin da aka karanta musu na Allah. Ka anna fi udhunayhi waqra ko? Kamar an toshe kunnen. Fa bashirhu bi azabin alim. Allah ya ce a yi musu bisharar azaba mai raɗaɗi. Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Mas'ud da Jabir bin Abdullah radiyallahu anhum, duka wannan sahabbai ne. Abdullahi bin Mas'ud yana ɗaya daga cikin guda huɗu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce koyi Qur'ani a wurin su, yana cikin su. Ya ce wallahi wannan ayan lahwal hadisi, ya ce wallahi huwal ghina, wallahi huwal ghina, wallahi huwal ghina. Ya rantse so uku, ya ce lahwal hadithi waƙa. Abdullahi bin Abbas shi ma ya fassara, wanda ke tarjamatul Qur'an, yaron babban manzo sallallahu alaihi wasallam, yaron Abbas ibn Abdul Muttalib, shi ma ya ce yana nufin waƙa ne wannan aya lahwal hadithi. Jabir bin Abdullah shi ma sahabi ne, ya ce waƙa ne. A cikin tabi'ai, Sa'id bin Jubair, Mujahid, Imam Qatada, duka su ma sun fassara suka ce lahwal hadithi waƙa ne. So qaulan wahidan waƙa haramun. Babu ma maganan fine coating ko sugar coating a ce ma a wakan India, wakan Hausa na Barmana Choge, a na Michael Jackson, ganga kura, ko da wani yare ne, inda waƙa ne, qaulan wahidan haramun. Malamai duka a'imma guda huɗu, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, duka sun tafi akan waƙa haramun. Ba wani maganan wai wani sun an samu sabanin fahimta, kowa ya tafi akan cewa waƙa haramun ne, haramun ne.
Inda waƙa ba wanda ba ganga ba. Misali na su Saudiya ko wanda ake yi da shi.
Duk za mu zo kai insha Allah, za mu zo kai. So the only inda aka bar waƙa za mu zo mu yi bayani a kai insha Allah in due course. Wani ya tambaya ya ce waƙa wanda babu buga ganga fa, duk Shi ma wannan za mu zo a kai. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abu Amir ko Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah shi kara masa da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce akwai wasu da zuwa al'ummansa yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Wannan hadisin ta cikin Sahih Bukhari, hadisi na 5590, 5590. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu za su zuwa al'ummansa za su halarta zina da kuma saka kaya silk, saboda an haramta ma maza sakawa, da giya, shan giya, da kuma kaɗe-kaɗe, kayan musical instruments, kayan kaɗe-kaɗe. Manzo sallallahu alaihi wasallam kaga ya ce za su halarta, wato kenan ya nuna haramun. Duk wayan abubuwan kuma kowa ya san cewa giya haramun. The fact that I mentioning giya da silk, wato wannan kaya da aka haramta maza, da kuma mai zina, aka sa ma'azif, ya nuna ma cewa haramun. So in mun duba muna son zama lafiya, mu yi ƙoƙari mu dinga jin Qur'ani. Ga Allah ya ba mu Qur'ani, mu ji karatun kalamullah, kalmar Allah. Yanzu in mun duba sai muga yawanci al'ada mun zo auratayya mu yi mun yi, sai ga an zo an aure al'adar, misali a ce na 'yan garin nan Kanurai misali ko Shuwa, sai a ce wai za a yi wushe-wushe, sai ka ga an zo an taru ranar Juma'a. Yawanci ana bikin su a ranar Asabar, sai ga ranar Juma'a sai ga zo ga maza da mata a cakube, za su ana buga ganga, ana waƙa, ana rawa, ana sabon Allah. Wallahi haramun. Duk inda akwai free mixing haramun ne, babu ma magana. In dai kana son albarka a cikin aurenka, to sai ka guji bidiyoyi. Ai ranar Talata muka ba da tarihin Abdurrahman bin Auf. Allah ya sa masa albarka a cikin rayuwarsa, aurensa din har ya kuɗi. Don me yasa? Ya yi aure mai sauƙi wanda ba ya sabon Allah ba. Har manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sa, shin yayi walima? Yace bai ba. Sai ya ce mishi aulim walau bisha, ko da akuya ne ya samu ya kira mutane ya gayyata a yi walima, waliman da za a yi wanda babu sabon Allah ciki. Amma yanzu sai a ce za a yi dinner, a ce za a yi mother's night, sai a zo a taru maza da mata a cakube a wuri ɗaya, mace da ango, ita matan su zo, sai a ce a kira su zo stage, ta sa kaya matsatsai irin na banasare, kaya sai a sa fari, duk jinin jikinta yana nunawa. Ko ba haka ake ba? Haka ya zama shine fashion. Sai a zo aure, in kuma watakila maybe na an zo na gargajiya, za a ce za a wuce wuce, a zo ana buga ganga. Har na ga wani video na tsoho dattijo da shi ya zo da mace wanda ba nashi ba, ya zo yana rawa. Abin takaici, a tsufan shi ya kamata yana ta istighfari, yana gani watakila ya kusan mutuwa, kabari ya zo, amma ya zo yana haɗuwa, yana cakuɗuwa da mata, mace da ba nasa ba, bai biya sadakinta ba, ya zo yana rawa da ita. To albarkan Allah yana zarewa irin wayannan auren, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamun nikahi barakatan aisaruha mauna. Aure da tafi albarka shine wanda aka yi aka cire a wanda ba a kashe kuɗi da yawa ba ta fannin yin bidiyoyi. In yau kana so kai auren ka ce albarka, to ka bi. Shi yasa muka karanta tarihin sahabbai da magabata, mi koyi da yadda suka yi rayuwa tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Aure na musulunci an yi, babu maganan dinner, babu maganan mother's night. Sai ga mace ta zo ta tsaya ta karereya tana rawa a gaban sirikanta. Har Shehu Guruntum yake cewa irin wannan mace ne zaka ce an aurar da ta yi aure, kai mijinta ya ce mata yi yi za ta yi, ta bari ta bari, ai ba za ta yi ba. Har ma kwanan nan, Allah ya saka mata da alkhairi, wata mata na gani a social media, ko a Kano ne ko a wani gari a arewa, la'alla watakila ta gaya musu ki su ji, an zo wai za a yi dinner na aure, ita amaryan, ai yawancin ku yana kun ga video, yawan macen ta sa kaya irin na banasare, duk jikinta a matse, ta fita ta tsaya, ango ya zo za su yi rawa, ta tashi ta ce salamu alaikum, wannan abin sabon Allah muke, wallahi tallahi sabon Allah muke, haramun ne wannan, mu daina. Jikinsu duk ya mutu. Duk mun sani cewa ba kyau. Ai zunubi kana yin shi deep down a jikinka ka san cewa Allah ya hana. Duk abin da ke ba shi da kyau ka san cewa ba da kyau. To saboda haka in muna so auratayya, muna kira zuwa ga iyaye. Kuma sai akwai wani abu da sai kaga ana yi, an zo a kafin aure sai a ce inda ka san wai, sai a ce ana pre-wedding pics. Mu cire wannan, duk ba al'adar mu ba ne, al'ada ne na muka kwaikwayo daga shi mutum tsakanin wanda ya fi Addinin mu ne tafi daraja, inna dina inda Allah Islam. Ai mu ya kamata a kwaikwaya, Bayahude, Banasare, ba mu mu je mu kwaikwaya nasu ba. Ko ba haka ba? Amma sai ka ga yau ai mutum wai don ya biya sadaki, sai ga ya je ya ɗauki aure ya kusa, ya je ya ɗauki yarinya, a je a ɗauka hoto ya kakkama ta. Ka biya sadaki? Ka je kana kama ta? Haramun ne, ba ta zama naka ba. Inda kun sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akan da ka taba mace wanda ba naka ba, mai hadisin ai kun sani, gwara an buga ma kusa. Amma sai ga iya wannan kira ne zuwa ga iyaye. Don miji ya zo ya fito, za a sa ranar aure, ba da laisinsi a bar su, ko za su yi hira ya zo a sa muharrami a zauna, ba a bar su kaɗai su keɓu suna hira ba. Da fata a fahimta. So mu daina wayannan abubuwan a cikin al'adarmu, a zo a kunna kiɗa. Kaga na ɗaya ka dami mutane a unguwa. A zo a kawo DJ, a kawo mutanen gangakura, a ko da wani yare ne, inda waƙa ne haramun ne. Mutum sai ga yau abin takaici, a motansa ya shiga waƙa, a waya an ɗauka, instead of waƙa wayan ka musuluntar da shi, ka sa karatun Qur'ani na su Sheikh Shuraim, su Asudais, su Minshawi da sauransu, a saka aji Khalil Husari, duka a sa su. Ya kamata a ji, amma ba a sai a zo a ɗauka a waya. Sai ka ga yau matasa an ɗauka, abin takaici, waya an ɗauka duka waƙa a ciki, daga Lil Wayne sai Michael Jackson sai Mariah Carey sai mai sunan shi, Michael Jackson, sai Tupac da sauransu, su Jennifer Lopez. Shi ne abin da kaga yara suka sani. Duk in ka ɗauka kuma sun san tarihin wayannan mutanen gabaki ɗaya. Sai a ce ma Jay-Z, sai a ce wannan rapper ne, a ce Akon, duka waƙa haramun. To duka dai, in dai duk ai an fahimta. Kuma ba wai sai na Turawa ba, ko da Fulfulde ne, ko da Kanuri ne, gangakura, ko dai da kowace yare ne, na Indiya ne, duka waƙa haramun ne, dogara da wannan ayan da kuma hadisi nan da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 5590. Waƙa haramun. Mu yi ƙoƙari. Kuma akwai wata aya ma a cikin Suratul Najmi, a ba mu ayan, kana yawan karantawa a sallah. Azifatil azifa, laysa laha min dunillahi kashifa, afa min hadha alhadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun.
Fasjudu lillahi.
Suratul Najmi, sura na jeri na 53, aya na 57 zuwa 61. Samiduna. Wannan Abdullahi bin Abbas da su Ikrima da Mujahid duk sun fassara, sun ce samidun ɗin nan waƙa yake nufi. Kuma akwai aya ma cikin Suratul Isra, aya na 64, shi ma yana nunawa cewa shaidan yana yaudarar mutane da muryar shaidan ne. Instead of ya kamata a wayanka ko a motanka kana tafiya ka ji muryar Ar-Rahman, a karatun Ar-Rahman, saboda kalmar Allah ne Qur'ani, ka sa ka ji. Kuma duk zuciya wanda yake jin waƙa, Qur'ani baya zama. Yau ka yi hadda, ka je ka fara jin music ka gani, za ka haddan ta zube, haddan ta zube. Kuma Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa waƙa yana haifar da munafurci a zuciya, kullum kana jin kaɗe-kaɗe da wake-wake. A cikin a'imman nan, Imam Abu Hanifa shi ya fi zafafawa ma, ya ce wanda yake jin waƙa ma shi kada a karɓi shaidansa ma. Wanda yana jin waƙa, aka tashi zai wani an kama, zai wani hukunci, ana neman shaidu, kai bai halatta ma ka zo ka tsaya ka ba da shaida ba. Kaulan wahidan ne gaba ɗaya, ba wanda aka samu saɓani ya ce ba haka ba. Waƙa haramun ne, kuma a cikin al'adar ma duka mu yi ƙoƙari mu guje waƙa. So shin ina ne inda waƙa aka halatta? Wani ya yi tambaya da lokacin da muka ce za mu zo kanta. Wani lokaci shi ma hadisin tana cikin Sahih Bukhari, ana ranar Idi, Manzo sallallahu alaihi wasallam a gidansa, Abubakar Siddiq sai ya zo sai ya tarar Aisha da wayansu suna waƙa. Shikenan sai yake cewa karewar shaidan a wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna mana cewa karewar shaidan, algaitar shaidan kenan. Shikenan sai Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai kowace al'umma tana da nasu idin, wannan shine ranar idi. To wannan ya nuna mana cewa an bar waƙa ne, za a yi shi kawai yaushe? Ranar Idi. Kuma mata ne kaɗai za su yi zalla banda maza.
Idan zai ji.
Mata za su yi zalla banda maza, babu mixing, babu mixing. Mata za su yi zalla banda maza.
Wannan shine inda aka halatta, saboda wannan waƙa na mata ne, ba na maza ba ne. Shi namiji me ake so yayi? Ya je ya koya swimming, iyo, ya je ya koya harbin kwari da baka. Wannan shine abin da namiji ake so ya koya. Mata ne wannan suke rawa da waƙa. In mata zalla, yau da za a yi biki, mata zalla su zauna a waje, babu waya, ba za a ɗauki waya a yi recording ba. Za su yi kaɗai tsakaninsu su yi, za su sa kaya mai kyau. To wannan ya halatta a lokacin biki. So waje biyu ne ya halatta a yi waƙa addinin Musulunci, kuma mata ne zalla za su yi banda maza, a ranar Idi da kuma lokacin da ake kai amarya ɗakinta. Wannan shi ne ya halatta. Namiji shi waƙa ba nashi ba ne da rawa. Kai namiji, ka je ka koya swimming, ka je ka koya harbi da kwari da baka, ka koya tsalle ka fada. Wannan shine aikin namiji, da fata a fahimta. So kuma abin da malamai suka yi magana cewa kuma kaga na ɗaya, wayansu sai ga abin kuskure, suna saka karatun Qur'ani a ringtone na wayansu, suna sa ringtone a wayansu. Wannan haramun ne, saboda Qur'ani bai halatta a sashi a ringtone ba, saboda wani.